A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. A taƙaice shi ɗa amana ce. Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka. Wani yana nan yana neman ɗan, Allah bai bashi ba. Amma kai ya baka kyauta dan baiwarsa. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin littafinsa mai tsarki, ya ce ku anfusakum wa ahlikum nara. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana faɗa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Can ayar Qur'ani ga ta Allah ya ce lalle ne ku tsere da kanku da iyalanku daga wuta. Nan kuma ma'aiki gashi ya gaya mana cewa Allah ya ce dukkanku masu kiwo ne, kuma za a tambaye ku game da kiwon da Allah ya baku. Don haka idan aka waye gari ɗanka ko ‘yarka baka ba ta tarbiyya irin tarbiyya islamiyya da ya kamata ka bata ba, ko ɗanka ya lalace, to Allah fa sai ya tambaye ka a lahira. Wallahi sai Allah ya tambaye ka. Kuma duk abin da ya yi na lalacewa, matuƙar baka yi iyayenka na sauke nauyin da Allah ya ɗora maka ba, Allah zai tambaye ka don baka cika wannan sharaɗin da aka yi maka na kula da wannan ɗa ba. Shi yasa musiba ce babba a waye gari a ce ɗanka baka san ina yake kwana ba, balle kuma a ce ‘ya mace. ‘Ya mace duk inda ta tafi ta kwana, kai ka tabbatar ba lallai zama waje mai ingantaccen waje ba. Haka shi ma ɗa namijin, ina ka bar shi ya tafi? Ma'aiki yana gaya mana falyanzur ahadukum man yuhalil, ɗayanku ya duba ya ga da zai abotaka. To sannan ka saki ɗanka ya tafi sasa kai, zai iya abotaka da wanda bai dace da shi ba, wanda ba watakila zai ba shi tarbiyya ta kirki ba, ya lalata shi, ya lalata rayuwarsa, ka cutu ya cutu. Haka nan ya mace in ka sake ta ba ta san wa za ta yi abotaka da ita ba, ta yi ƙawa da ita, ta lalace, ta lalata kanta, ta lalata rayuwarta.
To gaskiya dai iyaye a kula da tarbiyyar yara, sabida wannan Allah ya ba mu, kiwo Allah ya ba mu sosai. Ka kula da ɗanka duk inda zai fita, ka sa masa ido, ka ɗora hankalinka a kan yaro. Kuma idan ɗa baya nan, ka tada hankalinka sosai, ka san inda ɗa ya tafi, ina yake shiga, da wane aboki yake mu'amala, da wata ƙawa yake mu'amala. Gaskiya abu ne mai matuƙar wannan ɓacin rai, ka ɗauki abin da ɗanka ka san ba a hanya ta kirki ya kawo maka ba, kuma ka ɗauka har ka ci.
Zan yi ɗan faɗakarwa ne akan iyaye waɗanda suke ɗan sakaki akan 'ya'yansu. Gaskiya wanda ta hakan yaro iya lalacewa ma wasu ba su sani ba. Na farko kamar mu misali sanda muka tunda ba wai manyan shekaru da mu yawa ba, amma wallahi duk inda ka motsa iyayenka suna sa ma idanu. Kuma sannan mu a lokacin ma ana cewa bari in sa wata ma in raka ka. Dan wani misali ko da za ka wani abun kana kallon wata yana kalla, kuma da ka zo iyaye irin hikima irin tasu da sai su faɗi wani abun da su create wani abu da za su tabbatar sun kama ka da ɗan wani abu, sai ka ga sai ka yarda cewa watan ne ya raka ka ko kuma watan ne ya ba su labari, wanda kuma ba haka ba ne. Hikima ce dai da tarbiyoyi da ake so a ƙoƙari a ɗora ka a kai. Kuma sannan a cikin tarbiyya ma da iyayenmu suke ba mu, in za a aike ka gidan ƙawar babanka, ƙawar abokin babanka, sai an ja ma kunne an ce kar ka karɓi wannan, ya sunan shi, irin
Sisi ko taro.
Yauwa, kar ka karɓi ko kwabo irin ladan aike ɗin nan, kar ka karɓa. Amma iyayen yanzu ka ga wasu suna cewa zo aike gidan wance ko ka samu tukuici, yauwa tukuici nake so ne, ko ka karɓi tukuici. Kaga wannan lalata tarbiyya ne.